Barka da isowa mujahidi baban su ba. Barka da isowa, barka da isowa mujaddidi baban su ba. Zakzaky suna da matsayi shuhada uba kaɗan ba, kuma ba su karamomi nasu na da girma.
Jawabin rufe wannan taro namu wanda aka ɗauki kwana 2 ana yi. A wannan taro na 18 wanda dama taro ne wakilan mu aka daga sassa daban-daban na wannan harka ɗin, na kuma ƙara wa juna sani. A wannan karan an samu halartar wakilai sosai fiye da ma baya, wajen wakilai sama da 115. Sannan kuma abubuwan da dai aka gabatar a wannan taro bayan karɓi rahotanni na ayyukan da ainihin wakilai suka gabatar a wannan zango, wanda ya haɗa da abin da ya shafi kula da 'ya'yan shahidai na musamman ɓangaren karatunsu, kamar yankunan da suke da 'ya'yan shahidai kenan, da kuma tallafa ma iyalan shahidai da raya sunayen 'ya'yan shahidai da kula da makwancinsu, da duka mun samu rahotanni na ayyukan da suka gabatarwa. Sannan kuma har wala yau umuman kuma da abin da ya shafi ainihin ɓangaren tattara haƙƙin shuhada, wanda dukkan wakilai na sassa daban-daban ainihin suka ba da nasu rahotanni da irin yan matsalolin da kuma watakila aka samu aka fuskanta daga wannan ayyuka ɗin. Sannan kuma bayan wannan, a cikin wannan taro ne mun samu damar gabatar da jawabai akan wasu muhimman maudu'ai a guda biyu. Na farko shine muhimmancin mizani da binsa, wanda ɗan uwa Malam Ibrahim ya gabatar don ainihin wato ƙara tabbatar da ainihin wakilai akan irin mizanin da ainihin ake tafiya da shi a cikin wannan harka ɗin. Sannan kuma har wala an yi jawabi akan maudu'i na biyu wanda yake magana kan sadaukarwa da falalansa a tafarkin gwagwarmayar tabbatar da addini, wanda ɗan uwa Malam Muktar Muhammad Sahabi ya gabatar a jiya. Bayan wannan kuma a jiya da dare sun zauna kuma aka ɗan tattauna an yi shawara musamman akan abin da ya shafi shirye-shiryen yau shuhada da ke zuwa a watan Rajab nan da ke kamawa bismillah. To insha Allah kuma kafin nan kuma na san an tattauna musamman akan abin da ya shafi a tattara bayanai da adanawa na abin da ya shafi ‘ya'yan shahidai ɗin ne da kuma su ma shahidan kansu da kuma duk ayyukan gaba ɗaya. A shi ana da muhimmanci a ɗauka mana rekod na abubuwan da muke gaba ɗaya. Wannan shi ne abin da muka yi na ƙarshe, kuma alhamdulillah ba tare da wani ɓata lokaci ba, ga lokacin ya riga ya tafi, tun Allah ya kawo su malam lafiya. Ina kira ga su ‘yan uwa mu da hankulan mu mu natsu don mu ainihin wato saurari jawabin ma na ƙarshe, wanda daga irin wannan jawabai ne muke gina abin da za mu tafi da shi na ayyukan. Muna Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu amfana da abin da malam zai tunatar da mu a wannan rufe taro ɗin. Saboda haka sai mu tarbi malam da salawat ala Muhammad wa ala Muhammad.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما صاحب الزمان أرواحنا له الفداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wannan masu shirya zaman nan su suka sa wannan dan mic din haka ƙasa, wato ma'ana zauna kenan. Ba ni na ce zan zauna ba, su suka ce zama za a yi yadda suka tsara ɗin. To na'am, kamar da aka ce wannan taro naku ya sami halartar wakilai daga sassa daban-daban fiye da ma na tarurruka irin wannan na baya. To na ba dai a rasa jin cewa dai irin wanda yake wannan taron ba shine karansa na farko ba ne, duk da yake wasu na san an yi a cikin ɗaki ne ma. To kuma ba shine karo na farko har wala da aka gayyace ni na zo na yi magana wajen rufewa ba. To da yake kamar akwai bayanai da suka gabata akan waɗansu mawdu'ai wanda aka ba waɗansu aiwa kuma sun yi sun ma mawdu'in shiri, sun zo sun gabatar da shi da cikakken bayani. Da yana nema da na ji, to amma an ce an magana kan nizami, ban san me aka ce ba dangane da nizami din da kuma sadaukarwa. Akwai abin da falalan sadaukarwa baya ga tattaunawa kuma da aka yi na shirye-shirye da ke tafe. Wani lokaci mukan in muna magana dangane da al'amarin yan uwa a kowane al'amari ne, sawa'un kan batun shuhada ne ko batun isma ne ko harisanci ne ko duk dai ko lajinan makarantu ne da ire-irensu, mukan ga cewa idan muka kwatanta kanmu da sauran 'yan Najeriya, to mukan ga tsakaninmu da shi da su da nisa, wato mun musu nisa a fagage da yawan gaske. Mustawan tunaninmu da aikinmu ya yi nisa da na 'yan Najeriya da nisan gaske. To amma mu a wurinmu kuma ba mu kai mustawan da ya dace ba. Yawa, alal misali, wani yau shuhada ne nake tsammani da aka yi nan ainihin aka taɓa yi shekarun baya. To cikin waɗansu masu lura da al'amuran yau da kullum wanda aka gaita 'yan jaridu suke cewa to ai ita Najeriya ba ta ma da wani abu mai kama da hakan, saboda duk shahidanta wanda suka yi shahada wajen ganin ta kafu a matsayin ƙasa ɗaya wanda suka yaƙoƙin basasa ɗin nan, ba abin da aka yi musu, ba kuma wani abin da aka ajiye domin tunawa da su. Na'am, akwai Armed Forces Remembrance Day wanda akan aje fulawa a dogon yaro a yi rawa. To amma ba na tsammanin aje wannan fulawan akan dogon yaro, dogon yaro suke cimshe kabarin sojan da ba a san waye ba. Ba wani wanda ya mutu da ya amfana da aje wannan fulawa ɗin, kuma iyalansa har wala wanda suke da rai ba su amfana da wannan fulawan ba, ko kuma wanda aka jiskata yana nan da raguwar ransa. Yanzu da yaƙin basasar Najeriya an yi shekaru, an kai shekara ana neman an mai 40 da yan kai ko tun officially sun yi declare January 15, 1970 ne, amma ba ka ba ainihin combat sosai ya kare tun 69 ne ƙarshen sa. Sai dai sun jira su ayyana cewa yaƙi ya kawo ƙarshe ranar 15 ga watan January don ya dace da abin da ya tono shi yaƙin 15 ga watan Janairun 66. Wato kenan kaga daga wani lokacin zuwa shekara 41 kenan. Da yawa zai kasance wanda suka yaƙin da yawa ba su sun wurwuce, ba amma kalilan da suke nan da wanda suka wurwuce din ba abin da aka tsinana musu. Kazalik su akan kansu kenan, waɗanda suka riga kuma suka wanda suka mutu fa su ba a musu komai. To iyalansu wanda suke nan, tunda akwai iyalan sa yanzu, to suna cewa to su ba su taɓa ganin tsari ma irin wannan ba. To mu kun ba ma ganin nizamin ya ishe mu, ba mu ganin mun yi ma abin da ya wadatar. Za mu so ya zamana kenan na farko su wanda suka mutu An tuna da su ta mai da sunannakin su ainihin rayayyu, ainihin ta hanyar yin takama da su a kowace nahiya. Inda zaka je jamhuriyar musulunci ta Iran, duk ƙauyen da ka je, ƙauyuka ƙanana, to a ƙofan shiga zaka ga hotunan shahidan gari ne, kuma galiba tituna duk sunayen shahidai ake sawa. To su kowane gari yana alfahari da shi ma ga irin shahada din da ya bayar. Wato yan asalin garin wanda suka yi shahada su za ka fara gani, kuma haka kamar kuma za ka ga banda titunan mota da gine-gine da sauransu da ana sa sunan shahada. To kaga ainihin wannan raya suna ne, wannan ma bai wadatar ba. Sannan kuma kaga ga addu'o'i da ake yi a makabartan shahidai, ainihin yakan cicika a darare muhimmai kamar daren Laraba da daren Juma'a. Za ka ga mutane sun yi dafifi ana ta addu'a ga ruhin su shuhada ɗin. To makabartan shahidai ya fi cika, har takan kai ma wato hanyar ma da ke zuwa makabartan shahidai yakan sami matsanancin cunkoso musamman a wayannan darare, daren Laraba da daren Juma'a. To kuma har wala kuma lokacin wayansu munasabobi da musamman akan so a kai ma shahidai ziyara, wanda mutum zai je ga makabartan duk ya cika da haske, an sa fitilu ko ina da rumfuna, an shishiɓe da durdumai. Su duk mutum zai wuce wani sai ce wannan kabarin babansa ne ko wani dan ba da alewa, ya ce da Allah ya masa addu'a, ya karanta Fatiha kafin ya wuce. Wannan yana roƙon da Allah ko ka karanta ko Fatiha ga ruhin wannan. To wannan wanda yake a nan, mu mun san yadda makabarta take yanzu a nan ƙasar mu. Wannan wa'in sabuwa ne wanda mu ne za mu nuna mutane wannan. Wannan ba makabartan shuhada kawai, makabarta ma na wanda suka mutu generally, amma musamman na shahidai. Mu a nan a bisa al'adan da aka gada na gargajiya, tun wala Allah tun kafin musulunci ya zo ƙasar, shi makabarta abin tsoro ne, domin wani lokaci fatalwa ta kan fito. Suna da wani abu wai fatalwa, wai fatalwa din ruhin wanda ya mutu ne, wai sai ya zo a sai ya fito a matsayin dodo, wani dodo haka. To yakan fatalwa ta kan kama mutum, saboda haka mutum idan dare ba zai bi ta inda makabarta take ba, kada fatalwa ta zo ta kama shi. Saboda haka ga in kaga mutum ya je makabarta da daddare, to lalle mugu ne, ya je wani tsafi kenan, ko an bashi wani magani an ce a bizne a kan kabari, ko kuma an ce ya ɗebo ƙasan kabari sabon biznewa, ko an ce ya ciro ƙashin matacce, ko ya yago alkabari. To shine ke zuwa makabarta, saboda makabarta mahajuri ne, ana ƙaurace masa, abin tsoro ne, ko da da rana ne kuwa, ballantana da daddare, ana ƙaurace masa. Saboda haka da an bizne mutum an rabu da shi ke, to baya amfana ta kowane hali. Alhali shi ko wanda ake masa addu'a, ruhinsa na nan raye tare da al'umma, kuma gashi ma ana kawo masa ziyara, ana zaune da shi tamkar yana nan da rai, ba manta da shi ba ke. Wanda shi ma kaga wannan wata karca ne ce da yake ya kamata a koya wajen mu. Na san al'umma sukan ƙoƙari daidai gwargwado, ko lokaci in sun ga muna yin abu su ma sukan kwaikwaya. Har ma wani lokaci sukan ta surutu suna cewa bid'a bid'a bid'a, sai sun gama yin surutu ina aka ga wannan me, sai su ma su zo su kwaikwaya. Tun masha Allah, kaman procession, ai sun mun sha surutu ina aka ga cewa ana bin titi, ina aka, to shikenan kuma sai su ma wai suna zagaye. To wannan din ma ana nan suna balla gini a jikin kabari, sukan je jihadi da daddare su ɓaɓɓalla bulo, kaga sun yi barna kenan, sun su sace bulo din su gudu da shi. To ka kuma sun yi sata da barna da sata da tsakan dare, wannan nau'in jihadin su kenan, barna da sata sunan, amma ba sata suke ce mishi ganima. Akwai irin wannan su kabarbar haka, in musu yan gine-gine da daddare sai a zo an bangala, to sai a mayar a sake haɗawa, sai a sake bangalawa, to shikenan sai suka kwashe bulo din sai su tafi da su.
Kaga sun sace bulo ɗin kenan. To ana nan ana nan kuma su ma za su yi, za ka ga su ma suna yin wannan biɗa din bayan sun gama, saboda so da yawa bayan an daɗe sun daɗe suna nuna adawa da abu, sukan dawo su ga amfanin sa. To kamar ainihin raya kabari da yin addu'o'i ga mamata, musamman shuhada, to kaga wani haƙƙi ne na wani shi wanda ya rasu ana tare da shi ana masa addu'a. Ba kamar manna fulawa ana budujala a manna fulawa a kabarin sojan da ba san kowa yi a ce an tuna da waɗanda suka mutu, ba zai ta amfanin su da komi ba, amma kai musu ziyara kabari da yin musu addu'a shi zai amfane su, shi za su amfana da shi suna lahira a kabarin su. Duk za ainihin an ba ko ba komi ma mutum ma bai yadda akwai lahira ba, akalla zai lura cewa ainihin wannan ya sa akwai alaƙa tsakanin wanda ya mutu da wanda yake dare ana tuna shi. Alhali ko sanya fulawa a kabarin dogon yaro sojan da ba a san kowaye ba bai wadatar a ce an tuna da wane da wane da wane ba. To sannan kuma to waɗanda suka bari fa iyalansu, matansu da 'ya'yansu marayu, su kuma mai aka yi musu? To ka kamar za mu ga cewa su na ƙasa ba wani tanaji ga iyalansu sam, ba su musu wani tanadi ba, ba kuma abin da suke musu. In ma da wanda watakila aka ɗan lura da su, su ne waɗanda suke da rai ba su mutu ba. To ko su ma dai ƙarshe mun ga abin da aka yi musu kwana yan shekarun baya, ba wani ba yan shekarun baya ba, yan da wuce tsakanin wannan yan shekarun, cikin shekarun nan da muke ciki tsakanin uku zuwa huɗu suka yi ta mutuwa a Abuja, tsofaffin soja galiban su wanda suka yi wannan yaƙin sun je karɓan fansho sai a yi wata 6, wata 18, shekara ba ba su kokobo. Sannan kuma in sun je neman kuɗi ɗin nan za su ƙarata suna bara. Wani shekara ainihin aka tattaro aka tattara su ana kaiwa bodan Abuja, iyakan Abuja, sai a zubar da su, ce shi kenan sai inda suka nufa su bar dai Abuja din. To wasu hakan akan tsince su suna bara a gari, wani wani sai a tsinci gawan mutum ya mutu akan hanya, alhali shi ya sadaukar da ransa. Shi wanda ya mutu in ji ba an manta da shi, shi an manta da shi, amma wanda yake da rai shi kuma kaga irin yadda aka yi masa, an maishe shi destitute, yana garari a gari bai da abinci, yana yawo. Wannan na gani, ina ji na faɗi wannan a wani taro shi ne irin nake cewa na gani ne a labaru ana nuna cewa an kakkama wa'annan tsofaffin sojojin, an kawo su wannan ana aka nuna su wasu tsofaffi, wallahi abin tausayi, cewa to wai NDLEA sun kamo su da ƙwaya suna sai da wiwi. Wai shi wani jami'i yana masa jawabi yana cewa to yanzu irin yanzu mutum ya ganku zai ɗauka ba a biya ku fanshan ku ba ne, amma da muka duba rai sai muka ga duk an biya ku fanshan ku, amma dubi yadda kuke, waɗansu kuma an kama su suna sai da ƙwaya, saboda haka wanda suke sai da ƙwaya za mu miƙa su ga NDLEA su hukunta su. To sai ke cewa saboda Allah da za a ce mutum an yanka masa isasshen fansho wanda ya shi albashi, an abin shi bai shi ce fa nan wata guda, kuma an bashi gidan kwana, don Allah zai ce a shi garari a gari dai, kuma ko zai ce zai tallan wiwi ne? Ai tilas ne ta sa yake garari a gari din. In yana gari yana bara ba bashi kuma ba aka ce baban ka sai da wannan ma za ka samu kuɗi, ai shikenan. Ko ma ba shan wiwin zai ce to a kawo ya sayar tun da zai samu kuɗi. Ai tilas ta sa su wannan maimakon, amma sai su suna ganin laifi suka yi. To har wani tsohon soja yake ban labarin wanda ke aka kwaso wasu na area wajen Borno ɗin nan da Yobe, aka tattaro su daga Abuja, sai aka zo kusa da Kaduna aka zuba su aka ce. Sai ce to hala ne daga nan bodan Yobe da Borno kenan, ce to haka da da aka yi musu kenan, aka zubar da su a. To su kuma abin ya yi musu ciwo, suka yi ta addu'ar mazulmai. Su wani mota aka ce ba su koma Abuja din ba, suka yi hatsari kuma duk suka mutu wanda suka kwaso su. To ta janibin ina ba ku misali da cewa ita ƙasa ba komai taima shahidanta ba. Ta haka nan ma wato mun zai ga cewa to wajen mai nema zai sadaukar da kansa ne ga Najeriya nan. Kana da rai bata tsina na maka komai, kuma in ka mutu kuma A lahira ka taso ba ta da aljanna, ballantana ta saka ka, kuma ba za ta iya cewa kar a saka a wuta ba, ba abin da za ta tsinana maka. To wa mene amfanin bauta mata? Ai mai bautanta ba ƙaramin taɓaɓɓe ba ne, tunda ba ta tsinana mutum komai duniyarsa da lahiransa. To ko da ma ba za ta tsinana a lahira ba, kalla ta tsinana a duniya mana. Mutum yayi kawai ya ga cewa ai rayuwar duniya ce, a komai ba ta yi mutum. Na'am, kila sukan ce ai addu'a ranar 15 ga watan Januwari, ko sukan ce fasto ya addu'a da shi da liman, su ce amen, a ce his soul rest in perfect, their soul rest in perfect peace, a ce amen, kenan an gama. Kila ana musu wannan addu'a ne, amma wannan mu muna specifically an san mutum kuma ga makwancinsa, wurinsa aka je shi aka yi ma addu'a. Sannan kuma specifically an san wa'annan 'ya'yansa ne kuma ana lura da su. To na haka zalika ma akwai janibin na wanda aka ji rauni, shi ma sukan tattara su mai su kamar majinyata a asibiti. Har akwai masu ladabtar da su, sukan ci duka sosai da bulala musamman, saboda su galiban su suna sukan ɗan zautu sosai, wanda suka rasa gaɓaɓa ɗin sukan zautu sosai. Takan kai mu ma akwai na san akwai shekarun baya, ban san yanzu ke da su galiban su san yanzu ba su, wanda suke suka rasa gaɓaɓa an tattara su a wani mahalli. To idan wani ya zo zai wuce, to lalle in suka kama shi, in wanda bai da hannu ne sai ya cire masa hannu, in mara kafa ne shi ma sai ya cire masa kafa. Shi mu nan mun je yaƙi mun rasa hannu, kai gashi kana tafiya da hannunka, sai ya cire. Ko wanda aka kama shi irin wannan suka shiga da shi ɗakin su, ana neman kowa ne yana neman ya cire masa abin da shi ma bai da shi. In mara ido ne ya ce a cire masa ido, in mara hannu ne a cire masa hannu. Ya ga wani ma ainihin babu hannuwa biyu, babu kafafu biyu, yana mai kuke jira da shi mai yana kwance. To ainihin sai wani irin masu lura da wurin ya shigo ya samu wani, ya dinga zuba masu bulaloli, ya ƙwace wannan mutum duka sosai. To su ɓangare guda su zautattu ta wani ɓangare guda kuma su kuma wa'annan kayan kuma ana azabta su. Haka nan ana dai ba su abinci su ci kamar fursunoni, ana zuwa shi man nan da ba gundulmi mara hannuwa da kafafu, akwai mai zuba mashi abinci a cokali, sannan ingiza mashi a baki kafin ya cika. Wasu ma har sukan sami taɓin hankali, kuma su taɓin hankali wanda su ma duk akan aje su akan killace su a wani wuri a barikin soja kan ya zama hana su sakat. To alhali suna da yan uwa, ko kamar misali wanda ya rasa gaba, ya kamata ya zama yana tare da iyalinsa ne, yana gida ne, ba a killace shi a kurkuku ba, ana ba shi abinci ba. Ya kamata ya zama yana gida ne shi ma tare da iyalansa, ana kula da shi, yana shi ma ya zauna kamar mutum ko da ya rasa gaba. Wanda yake kamar yanzu misali a nizamin jamhuriyar musulunci na Iran suna da wannan jambaz ake ce masu. Jambaz shine wanda aka yi ma rauni, duk har ma shi ma akwai hawa hawa, na akwai na ɗaya da na biyu da na uku, ya danganta da irin raunin. To su yan gata ne a can, ba ƙaramin gatanci suke samu. Don akwai wani ma wanda muka ya dan kabu kabu da motarsa wanda gwamnati ta bashi ya kai mu kum, amma shi na jin dan mild one ne, ba mai sosai ba, duk ma za ka gane ba, kila yana dan ɗingishi dan kaɗan ne, don hawa hawa ne, na ɗaya da na biyu da na uku, kowane da katagorinsa. Amma ana ba su da daga cikin allowance da aka bashi ne shi sai mota yake dan wani lokaci kan yi kabo kabo da ita. To su yan gata ne, ana ji da su ne, musamman ji da su. Haka kuma iyayen shuhada su ma ana, ko duk shahidi ana ba da wani abu ga iyalansa. Duk wanda aka karkashe a kaman yaƙin Iran da Iraq ɗin nan, da wanda sha ya kashe, har yanzu duk ana kula da su. Za ga gida, wani gida na da shuhada biyu, uku, huɗu, ana ba su kuɗi. Sai ka ga uban shahidai huɗu shi lafiya da akwai wani uban shahidai biyu, wannan Asadullah, wanda ainihin ma gina gidaje yake yi sai ya sayar, in an ya karɓa Allah sai ya gina gida sai ya sayar, saboda ƴaƴansa huɗu sun shahada. To kaga akwai janibin a kula da kenan su iyalan shuhada ta wannan janibin, wanda da waɗansu tallafi. Na san waɗannan abubuwan mu ko da muna faɗan ba za mu iya ba, tunda can su hukuma ke yi.
Ko ba lura mu ko nan za mu yi ne a matsayin NGO, dan uwa ne za a dan tattaro dan abin da ake tattara a iya dan tallafi. Kuma su anan ina jin in dan kankani ma sai kaga suna murna da shi, dan kaɗan ma aka yi musu sai kaga suna ta murna, ba da yawa ba. To in dai zai zama har za a iya tallafawa daidai gwargwado ga su iyalan waɗanda suka yi shahada, musamman 'ya'yansu, ya zama 'ya'yan nan fa makaranta ya zama sai inda suka kai. To na san muna da matsaloli irin namu da yawa. Yanzu kullum zaka ji ana cewa 'yar shahidi za ta yi aure, ana ta fama da aka tattara da mutanen su abinda suka fi ganewa kenan, sun ɗauka ita yarinya dama dai aure kawai take. Wato a ƙoƙarin a gina shasiyanta da ilmi ta zama ta amfani kanta da al'ummanta, wannan bai dame su ba, kawai ta je ta aure kawai tunda ta isa aure, sai ai ta surutu yarinya ta isa aure ba. Tun ne aka nan naga har su ma yan mu'assasan shahada har suna yin garan auren ma, kila baya da suka iya ne, sai su yi garan aure. To su garan auren lalle muhimmin abu ne, muhimmin abu ne. Kaga yanzu yan lokacin da wannan ina jin wasu halka a Kano suka ɗanyi maulidin Zahara, suka bi unguwa unguwa, to sun riƙa yin garan biki, amma wannan ba ga 'ya'yan shahidai ba ne, ga kawai amawan gari ne, mutanen gari ne waɗanda aka sami kamar yarinya sunanta suna da sunan Sayyida Fatima, ko kuma ma ko ba mai sunan Sayyida Fatima ba, wanda dai auren ya ɗan da zama da ɗan wahala. To ainihin ma har aka ce wata ma da ta ji daɗi da aka yi mai yata haka har ta yi ma addu'a wai Allah sa yanzu zama shugaban ƙasa. Sai ce to Allah ya sauke shugabancin da su Jonathan suke yi a kai masu Peter da John. Wato amma ita a garin ta wato babban matsayi ne take, shi yasa take addu'a, ta ji daɗin taimakawan da aka yi. To kaga wannan su a wurin su muhimmin al'amari ne shi garan biki din, saboda ainihin wasu kan gagara ainihin auren yakan masa wahala saboda sai sha'anin yanayin da ake ciki, in suka ga an taimaka masu. To haka za ga mu'assasa ita ma tana yin na shahidai, har ma sai ya zama maganan gari ana ce kaga yar shahidi, kaga inda aka yi biki, kai kaga irin wannan irin gado, kaga kujerun da aka kai, kaga kayan da aka wadace a wannan mutane. Sai har wani ma ce to kaga da muhimmanta har ma a ce ma da ma shahada ne ma wannan ma ka kaɗan kenan. To muku za mu so a ce ainihin kuma sun makaranta ya zama inda za su iya kaiwa, inda hazaƙar su za ta kai su, in za su iya har jami'a to ya zama har haka nan. Ya abin da muhimmin al'amari kenan, don shi in an gina mutum da ilimi zai zama kenan an ba shi mustaqbal mai ma'ana wanda zai amfani kansa ya amfani al'ummarsa, maimakon ainihin a tarkacen duniya. To amma tarkacen ma kar a bashi a baya, amma gini din dai na san dai ana tafiya tare da yadda al'umman take ne, tunda akwai wasu na makarantan aiki, wasu na makarantan, wasu ne kuma dai suka zaɓi dai auren za su yi. Akalla dai ba san ko akwai daga cikin 'yan mata akwai masu karatun ba, akwai? To masha Allah, to masha Allah. To ka wannan janibin kenan. Na abin da nake cewa shine idan muka kwatanta kanmu da sauran mutane, kamar na ba da misali kamar hukumar ƙasar nan, gwamnatin tarayyar Najeriya, yadda ita ba ta hasala ma shahidanta komai ba, to ina kuma ga ƙungiyoyi. Kwanan nan dai kun ga jihadin da suka yi, wata jihadin ma bai ko wata ɗaya da yi ba, ko watan jiya ne dai. Kun ga jihadin da suka yi watan jiya, wadda su malaman su suka yi ta wa'azi akan cewa jihadi ne, jihadi ne, amma da aka kawo wanda aka ji ma ciwo sai ku tafi kar ku jawo mana musiba, suka suna koron su, sai zama yan wani suka taimaka musu, su ma yanzu ya zama magana a gari, sai zama su suna su ma da suka ce masu jihadi ne suna ƙoƙarin makar a jingina su da su wa'annan da wanda ya shahadan kuma ana cewa to yanzu shahada yake, sai su shiru, kai kai ne kai ne shahada, sun kasa cewa ma yayi shahada ne, alhali su suka sa shi, su suka sa shi, su suka ce mashi jihadi ne, kuma ya je ya mutu, amma kuma yanzu ba ruwansu, ko jana'izan ba su je ba.
Ko gaisuwar mutuwa ba su je ba, abin da ya dame su. In an tambaye, to malam, yaya wannan shahada yayi tun da yake jihadi ne? Sai ya ce kai dai a shahadi. Yana gudun ya ce eh, jami'an tsaro su cafko shi, sai shi ya sa wannan jihadi. Ballantana ma a ce shi ma zai sami shahada. Wai wai, to su kan lallai lallai ba za mu kwatanta kanmu ma da su ba, kwatanta kanmu da su ma ba ma zai yi ba, saboda su ba su tsina na kowa komi ba. Bilhassil ma akwai wani wanda suka je wani wa'azi wani ƙauye tun kafar farkon kafa ƙungiyar su, ina jin wannan daidai wa daidai ma 180 ne, suka je wani ƙauye wa'azi. Su mutanen ƙauyen sai suka bar ƙauyen suka fita, suka yi nesa da gari, suka kuma sa awakinsu a suka ɗaɗɗaura awakinsu, suka sa kajinsu a akurki, suka kukkulle, sannan suka fita garin, suka yi nesa da garin. Sai da wa'annan suka zo suka yi wa'azin suka gama suka fita, sannan sai mutanen suka dawo, mutanen garin suka dawo. To ko da suka tafi, dama sun shiga da motocin su, suka je suka wa'azin suka fita. To wani sai wani sun manta wani abu a shi, sai wata mota ta dawo. To a nan fa ne fa aka farma wa'annan da suka dawo din da duka. To a nan sai saura suka zo shiga mota suka ƙyale shi. To sai suka bai suka gudu. Yana cin duka har dai ya buɗe da ku sosai, aka zo aka yi shi asibiti, nan asibitin koyarwa. Ana jin wannan ya auku 1980 a wani gari ake ce Rogo, ana aka yi wa'azi. Kuma shi wannan da aka da kaɗin an kawo shi asibitin koyarwa nan lokacin yana nan ƙofar doka. To ga alama da yadda da kuɗin da waya rayu, saboda haka sai ya rubuta wasiya cewa bai yadda wani ya masa sallah ba sai limamin ƙungiyarsu. Ya rubuta wasiyarsa, to kuma sai ya cika. To limamin din bai je ba, ba wani dan ƙungiyar da ya je karɓi gawa. Kuma gashi ya bar wasiya cewa bai yadda wani masa sallah ba. Dama asibiti suna da malamin da suka ɗauka yake yin sallah gawa in mutum ba a san ko wane ne ba, akwai kuma masu aikin business, akan yi ma mutum wanka da sallah a business shi in shi musulmi ne ko da ba a san shi ba, akwai masu aikin dama, aikin su ne dama su illa ya ka akan ga sauran musulmi za a yi sallah su zo. To shi tun da yayi wasiya ya ce bai daune mai sallah ba sai wannan, saboda haka su aka jira wannan ya zo kun bai je ba. To ƙarshe da ya kumbura ya fara wani librori, aka ba librori suka je suka ƙarami aka saka shi aka ba wanka ba da kafani ba sallah. Kuma yana jin wannan shine shahidin su na farko wanda ya fara shahada ke. To kaga wannan ma ba za mu kwatanta ga wannan kwatanta mu da wayannan ma ba bai ma taso ba zam zam zam. Da gwamnatin tarayya ne muka kwatanta kanmu, muka ga idan gwamnatin tarayya ban san maki nawa zaka bata ba, tabbas ba ta samu fasu maka ba. Feluwar nata ma dai to yaya in aka ce janibin wanda ya mutu, janibin iyalan da ya bari, janibin kaza, wanda duk kowanne kana ba su 0 0 0, hanya ma 0 za su samu, minus ne ma. Sai dai a ce sun sami na minus 20, minus 40 a nan, saboda ba su kai ma 0 ba, saboda sun ma yi mugunta ne. Maimakon a ce ba su gara a ce ba su yi komai ba da a ce sun yi mugunta. Kaga da a ce misali an kyala mutum ba a masa komai ba da aka mashi alaka da a masa doka, wanne fi yau gara yi to su mutum yana cin wahala ba kamar wannan sosai. Wannan ba ma kanka ce na yaƙin ba sasa na shekara 40 da wani abu da suka wuce. Wannan wanda suka mutu a Liberia ɗin nan, aka tura yaƙin Liberia, to da yawa sun mutu, yaranmu da yawa, wasu ba ɗalibai ne na makarantar hafsoshin soja, aka tutura suka mutu a banza a wuta. To iyalansu nan ba a gaya musu cewa sun mutu ba, sai ana ba iyalan rabin albashinsu. Idan mutum yana da mata tana bariki, sai a riƙa biyan ta rabin albashinsa har sai ya gama, sai ya dawo, sai a bashi ragowar rabi rabi. To wanda suka mutu sai ba a ce musu sun mutu ba, Sai aka riƙa biyan su rabin albashi. Zuwa wani lokaci sai aka zo da sojoji kawai aka ce duk su bar bariki da duka, aka kori mata da yaran, aka ce su fita kawai, shikenan an gama. Ko su je su yi bara ko su yi karuwanci ko mai za su yi su ba abin da dame an kore su ne kawai. Ba a ce su ita mace tana zaune tana jiran mijinta ya dawo, sai kawai ta ji duka ta fita kawai ta bar barikin. Haka na aka yi musu. To kaga wannan ba batun gara ma a ƙyale su ba a musu komai ba, kaga an wannan an musu mugunta ne. Kaga in zaka ba da maki ai negative mark zaka bayar, wannan ba zero zaka bayar ba ana. To inda za a tattara a ce ainihin aggregate din da gwamnatin tarayya ta samu, to ainihin ƙarshe ma dai wato mai ka ce ta sami jimla in an tattara zero ka san zero ko nawa ne aka tara duk sunan zero ne. To idan maimakon a ce ta sami zero ka ko ma negative toti, zai mai kana ce a ja zero ka sai a ce ta sami negative toti, ba abin da ta tsina. To su ne su kenan ma muke kwatanta kanmu da su. Muku kila in aka kwatanta kila ba mu kai pass mark ba, amma mun dan kusa. To muna son mu sami credit. Yau muna son mu sami na credit din ba a mustawan ganin mutane. Zun mutane idan aka yi musu garan biki za su yi murna. To mu muna son mu yi musu abin da ya wuce nan. Muna son ya zama an kula da mutum ne daidai gwargwado iyan yadda za a iyawa tsawon rayuwarsa. Ka gane haka ya kamata ya zama. To daidai gwargwado na san ba za mu iya ba saboda ba muna da isasshen resource ne da za mu iya wannan ba, tun da yake tattara abubuwa ne ake yi daidai gwargwado. Ainihin na sa a ranar yau mu sha da ana ba da kofi ko akan ba da kofi don a ƙarfafa gwiwa a ce da'irar da tafi taimaka ma shahidai, da'irar da tafi kaza, da'irar don a dan ƙarfafa gwiwa. Har ma bara ne har da mota ko ban san ko yanzu ko motoci ne ma suna shirin zuwa. Amma duk da haka dai mustawar namu ba wai ya kai standard ba ne, muna son ya wuce inda yake kuma sai da sadaukarwa. To an yi lakca akan sadaukarwa bayan nizami, an yi akan sadaukarwa. Wannan lazim ne, ba mu da muna da wata hanya da za mu yi to da ainihin sai mu yi din. Amma idan shi sadaukarwa da yake ainihin aniya ce a zuciya wanda mutum zai fa kama da yawa in mutum ya sa niyya zai ba da gudunmuwa, yana samun taimako wajen Allah kan yayi. Akwai wasu da suka gwada haka nan, suka kai suka komo akan cewa za su yi kaza, sai ga kuma cikin ikon Allah sun samu sun yi. Kamar wani dan uwa da ya taba cewa zai sai ya kawo mota a gudunmuwa, to ya buga nan ya buga nan, ko sai da ya kawo motan kuwa. Nan akwai aya cikin Alkurani a Tauba mai ban tsoro, wa minhum man ahada Allah la in atana salihan lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin falamma atahu to bakilu bima utu. To kaga wannan ayan tana da ban tsoro cewa akwai daga cikin su wanda zai yi alƙawari in Allah ya bashi zai ba da sadaka, amma da Allah ya bashi sai ya rowa. To kuma sai aka ce fa aqabahum nifaqa wa yazu billah, sai ya zama sakamakon wannan sai Allah ya maishe shi ya zama munafiki, sai ƙarshen sai ya zama ƙarshen sai munafiki ne. Wannan ayan an san dangane da wane ta sauka, amma ba da shi kawai take magana ba. Ainihin idan mutum ya aniya da nufin zai ba da gudunmuwa ya kuma lalle Allah zai taimake shi kan ya samu don ya bayar din. To amma kar kuma ya ruwa, kar ya ruwa. Da yawan mutane da kake ganin suke ta taimakawa abubuwa da daman gaske, musamman a waɗansu wurare, saboda suna ganin fa'idan abin. Za ka ga irin wasu, za ka ga masu business saboda suna ganin business suna ta haɓaka don suna ba da gudunmuwoyi kamar kan sha'anin addini, batun Ashura ina misali, zaman makokin Ashura, wanda zaka ga yana ɗaukar ɗawainiyarsa, amma ka ga zai ga business ɗin suna ta haɓaka saboda wannan abin da yake. To akwai wasu mutane da dama da suka dan duk abin suna samu, suna yi suna samu, suna ganin fa'idan abin. To ran da mutum ya samu da ɗan yawa kuma ya ce to ai tun da yanzu ya yi kuɗi, yanzu bai ware wani abu ya fasa, to kuma sai ga ya su kurkuce, ko kuma a ƙyale shi istidraji wa iyazu billah. Kaga shikenan ƙarshe taqibin wannan ya zama ƙarshen sa ya zama kuma sai kuma ya dawo yana suka.
Kamar kisan Ƙaruna sananne ne, da kisan Sa'alaba a lokacin Annabi, shi ma ya kama da na Ƙaruna da aka ce ba da zakka, ya ce a wannan dai kawai dabarar a karɓi kuɗin mutane, alhali da bai da komi, Allah ya azurta shi. Shi yasa Annabi ya roƙi Annabi ya mashi addu'a ya samu wadata. Annabi ya ce in gara dai ka tsayar da kake ne mai yiwa shi ya fi maka alheri. Ce a shi ba zai bai da dauriya dangane da wannan da talauci. Da aka yi masa addu'an yayi dukiya, sai da can kullum ba a riga shi masallaci, sai dan nesa da gari saboda yawan dabbobi, ya ƙara gaba can. To ayan zakka ta zo, aka je ya ce a karanta mishi, je a karanta, ya shiru, ya ce to a tafi zai shawara. Aka sake ganin shi aka anya dai ba dai ana so dai a karɓi dukiyar mutane ne ba. To da ƙarshe kuma dai sai ya zama nifaq a wurin, zai zama ainihin ya ƙara ya mutu yana munafiki wa iyazu billah. To idan mutum yana bayarwa, insha Allah zai ga Allah ta'ala ya mai gurbin sa. Saboda haka determination na ka bayar yana da muhimmanci. Kai aniyan za ka bayar, ka sa a gaba kai. Ban ce mutum ya ce zai kawo abin da ya gagare shi ba, kamar ya ce zai kawo jirgin sama. Kar ka ja da yawa haka. Kawai za ka kawo, in ka samu za ka bayar, ko kuma kai hankoran kamar ga wani abu ana so a yi, ka ce kai ka ayi ayan dan fuskanci, kai ƙoƙari ka sa aniya kai sai ka yi ma duka. To ko ba da kai dukan ba, ka iya ba da gwargwadon abin da yake iya wa kai, kuma insha Allah za ka sami haɓaka a naka al'amura ɗin sanadiyan kana bayarwa ɗin. Saboda haka shi bayarwa ba rasawa ba ne, amma akwai gwaji wajen Allah, akwai gwaji. Sai wani lokaci ta yi a ɗan gwada ka a ga da gaske kake kan, don shi mai bayarwa in yana da shi zai bayar, in ba shi ma zai bayar. Wato in yana da mai yawa kai zan ce, in yana da mai yawa zai bayar da yawa, in yana da kaɗan zai bayar da kaɗan. Wanda ke jiran sai ya taru da yawa zai bayar, to ko ya taru da yawa ba zai bayar ba. Idan mutum yana da ainihin niyyar sadaukarwar ne, in yana da kaɗan ya bayar, to wannan ya nuna in yana da mai yawa zai bayar. Amma in yana da kaɗan yake ba zai bayar ba, sai sun taru da yawa sannan ya bayar, to da waya ya bayar ko yana da mai yawa ne. Saboda haka ban san dai me aka ce a ainihin lakca din sadaukarwa ba, amma na san an kwakwafa dangane da irin sadaukarwa ta wannan janibin. Muhimmin sadaukarwa shine wanda su shuhada suka yi, wanda su suka sadaukar da rai gaba ɗaya. Amma an ce shi ɗan adam gaskiya sadaukar da dukiya ta masa wahala bisa ɗabi'arsa. Daban mamaki al'amarin mutum, wani ce ya fi sadaukar da rai fiye da dukiya. Kaga shi sa Allah ta'ala ce wato jahidu bi amwalikum wa anfusikum, sai ga basar da amwal kafin anfus, domin ainihin ana cewa ni amwal din yafi wahala. Mutum yana da rai sai ya kasa bayarwa, amma zai iya ba da ransa, sai iya ba da rai, bai iya ba da dukiya ba. Saboda shi dan adam bisa ɗabi'ansa marowaci ne, sai wanda Allah ya kiyaye shi ruwan kansa. Wa man yuqa shuha nafsi fa ulaika humul muflihun. Shuhun nafs, wato wanda aka kima koran ransa, wato dan adam yana bisa ɗabi'an da aka yi masa, lalle yana da son abu, baya son ya bantaro ya mika. To amma in Allah ya kiyaye ka wannan rowa din, ya zama za ka kai za ka iya cikin sauƙi, kana ma son ka bantara ka miƙa ne. Har ma wasu sukan bayar ma a ce musu su rage, kamar wanda ya ji manzan da zai kuro da Allah qardan hasan, ya zo ya ce ma annabi, ya ce ya Rasulallah, in na ba da ka lamunce man aljanna? Ya ce ƙwarai aljanna. Ya ce to, ya ce ni da iyalina, kaga ni da iyalina da matata da 'ya'yana duk ka lamunce? Ya ce maza da ce masa ƙwarai kuwa. To ya ce sai ce yana da gonaki guda biyu manya-manya, su kenan abin da ke shi, to ga su, ya sai aljanna. Sai manzo Allah ya ce to masha Allah, amma bar ɗaya ka yi hidiman kanka da iyalinka, ba mu ɗaya daga ciki. To sai ya ce to ya ba da wanda tafi daga cikin biyu.
Ne nan bayan da ya je ya shiga gonan da ya sayar ma Allah ɗin. Ya sami akwai gidan gona a wurin, ya sami matarsa da 'ya'yansa, ya ce wance, ya ga ma, ya ce na sai da gonan nan. Ta shi ka siya? Ya ce ƙwarai, ana ga na siya. Wa ka sayar ma? Ya ce Allah. Sai ta ji abin da kina na sayar mashi akan alzaban aljanna, kuma annabi ya lamu ce. Ta ce a wannan ciniki yayi. Saboda haka ta fito da yara suka bar wannan gonan suka koma karama. Kaga irin wanda suke bayarwa har a ce masu a ku bar rabi gaba ɗaya ta taro mika, sai da annabi ya ce mishi a bar guda ɗaya, ba da guda ne. To kaga wanda yake tun yana nan an ce mishi da shi da matarsa ƴaƴansa duk ƴan aljanna. Da mai mutum ya manta don Allah? Yanzu a ce kana da wani abu aka ce ka bayar a baka aljanna malam. Of course annabi zai lamunce, ya iya lamunce ma wannan. Sauran mutane yanzu sai kai kasa da insha Allah ku. Da fatan kai ma kamar yadda Allah ya lamunce ma wancan, kai ma ainihin garanti ne, tun da alkawari ne a alqur'ani, wa'adan alai haqqan fit tawrati wal injil wal qur'an, zaunanne ne tabbas, kuma Allah baya saba alƙawari. To sai ka sa tuka daga Allah ta'ala, kai ma kai irin wannan ciniki din, ainihin ya zama da ainihin da sadaukar wannan makamala. To kaga kuma shi wannan bai rasa komi ba, wannan gonan kuma Allah ya albarkace ta, shikenan ta biya bukatunsa, masha Allah, kuma gashi ga aljannan da ya samu. To kaga wasu suna saboda ainihin har sadaukar wannan suka miƙa ma har a ce musu a rage. To muku wata wani Allah ma ba irin wannan muke nema ba, a ɗan ɓantaro, a ɓantaro dai ɗin ne, a ɓantaro a gani. To na ga ɓantaro nan da wahala. Kaza ana cewa ko wani haƙƙin shuhada da ɗan kaɗan ake miƙawa, ana ganin ƴan uwa da yawa rutututututu, amma inda za a ce kowa ne nawa ne ake bayarwa? ₦100 a wata. To kaga inda za a ce mutum miliyan 1 su bada ₦100 ɗari, naira nawa kenan? Ko mutum miliyan 1 ko ya bada ₦100 ɗari.
Miliyan 100 miliyan 100 kenan.
To kaga miliyan 100 ko da ɗan dama ko? Amma kun taɓa samun miliyan 100? To amma kuma yan wasu haura miliyan ai. ₦100 a wata kowa ne ya bayar. An aka sami mutum miliyan 1 suka bayar, an sami naira miliyan 100 a wata. Kaga a shekara za a sami miliyan 1.2 biliyan kenan. Amma duk ba a bayarwa ne, kowa ne sai ya zauna ya shiru, ana cewa kaɗan adam da son abin duniya yake. Da ana miƙawa malam, kaga tabbata ba miƙawan ne. Da ana miƙawa malam ai da ba haka ba. Wato shi wannan yan kuɗaɗen yan kaɗan kaɗan da za a ce mutum zai daure ya miƙa da lalle da an ga sun tattaro. San bai ji a jikinsa ba. Yanzu me ka ji wani jikinka zai ɗan gaya maka in ka ba da ₦100 a wata ɗaya? Jikinka zai gaya maka? Ai ba ma za ka san ka bayar ba. Amma idan aka tattaro kowa ya miƙa, za ka ga zai taru, zai aiki mai yawa. To da za a yi hoɓɓasa na lura galiba yan wasu son aka zo lancin kawai mutum ya bada kaza shikenan sai an gama, sai wani jikon kuma an sake zo a sake wani lanci. Shi ko al'amari wanda yake gudana ne, yake ta gudana ne. Na san wannan mun bara muna Iran tare da su dokta a wajen ana course wajen yadda su suke tattara yan kuɗaɗe, Imam Khomeini Foundation. Amma kai a yanzu ba a yi mana rijistar Zahra Foundation ba, ko an yi? Yanzu ba su yi rijista in ba ko? Mun so mu assasa Zahra Foundation, amma su yadda suke tunani kamar su ɗauka Najeriya ma Iran ne, cewa ga yadda suke yi, suna da akwatuna ana jajjefa kuɗi, kuma da wannan suke ɗaukan ɗawainiyoyi da yawa. Har ma kun je wani gini nasu a masha sai kuka gan shi hawa hawa wajen hawa Wajen 10 ne haka. Suka ce kai wannan babban gini haka. Suka ce ai ba wani babban gini ba ne, dan ƙarami ne, hawa 10 ne kawai cikin gine-ginen da suke da shi. Kuma lallai da yan kuɗaɗen da mutane suke dan wurgawa ne a hanya, amma suna bayarwa su ko ina zaka ga akwatin kuma mutane na sakawa. Amma wani a irin toll gate nan mutum ya ba da kuɗin toll gate dan canjin sai ya tura da wani wurin ya ce ko ina zaka ga akwatin, birni da kawai ko ina zaka gani, kuma mutane na sassakawa. Amma in da shi suke tattarowa ainihin sun ainihin almajirai da yawa wanda mu a nan suna bara ne, su ko suna list ne, ana biyan su ne a wata wata, ba sai sun yi bara za ka yi masu a gida. To sai suna ganin kamar ma mun fara irin wannan, sun kace to ai mu ba ko nan ko jamhuriyar musulunci, suka ce ai ba yau suka fara wannan ba, tun lokacin sha suka fara, tun sha yana nan, saboda haka mu muna iya fara tun a wannan lokacin. To ba mu dai tsaran ba dai har yanzu dai muna ganin, amma wannan wani foundation ne daban ba na shuhada ba, shi wannan na dukkanin masakin. Duk marasa ya kamata ya zama ba kawai banda na shuhada, ya kamata ya zama akwai wani asusu kuma wanda zai ba da tallafi ga sauran mabukata. Sun da akwai wa'insu mabukata ba shuhada ba ne. Alal misali kamar marayu wanda suke iyayensu ba shahada suka yi ma misali, to kaga ba za a ɗauko daga asusun shuhada a ba su ba saboda hanyar shi daban. Ko kuma wani wanda misali bai da lafiya aka kwantar da shi asibiti aka ce ko za a yi mashi operation ana bukatan kuɗi, bai kamata ya zama ba, kaga ba zai ɗauko daga asusun shuhada ba, saboda na shuhada na shuhada ne kawai. Abin da ya shafi su shahidan kansu ne da iyalansu, bai shafi banda wanda ba shahidi ba. Akwai wata rana da wata mata ta zo nan inda muke kwana a nan gyalle su, ta mijinta ya daɗe da rasuwa ya bar mata yara ƙanana, wai ta an ce ba bayan an yi yau mu sha da ne, wata an ce wani ya je ya ga mata wai ana rabon kayan marayu. Shi ne ta zo ta karɓe na marayu. Muka ce a gaskiya ba haka ba ne, wanda ya ga miki ba ana rabon kayan marayu ba ne, akwai mu dai da tallafin da ake ba 'ya'yan shahidai wayanda aka kashe, ba just wanda ya mutu. To amma ita ma ta yi da zabin a taimake ta, amma kaga amma ba haƙƙin shahidai za a ɗauka a bayar ba ko? Shi yasa akwai bukatan wani asusun daban na tallafi wanda shi kuma zai tallafa ma duk mabukata ta wanda suke ba su da dangantaka da shuhada. Shi muka yi wannan batun Zahara Foundation, wanda yake insha Allah haka nan dai muna ganin yan shirye lalle ba da rijista bai zama lazim ba, amma dai kila za mu fara haka nan mu ga shi ma mai za mu samu. Amma shi hanyar sa daban ne da Shuhada Foundation da shi Zahara Foundation. Zahara Foundation na tallafa ma dukkan mabukata ne, ba lalai shuhada ba. To su wannan da wannan suna da irin wannan wanda su kuma tallafin da suke yin ma mutane ba kaɗan ba ne, kuma suna da dukiyoyi mai yawa. To amma lallai su duk da zai albarkacin jamhuriya din wanda ya zama suna da dukiyoyi da yawan gaske, suna da sun mallaki asset, kaddarori da yawa, gidaje da gonaki da ire-iren wannan da suka mallaka da yawan gaske. Kuma lallai hanya guda suke samun kuɗi shine jejjefa ɗan gudunmuwa ɗin. Gudunmuwa kaɗan kaɗan mutane suke wurgawa, har a gidajen talakawa ma akwai an aje ɗan akwatin, sai a zo a tattara, sai kaga an tattara kuɗi miliyoyi. To na san nan zai wayan gaske mu nan mu sa irin wannan akwati, saboda in ma ka sa kila ba za su ɓalle, za su ɓangare shi ma su cire shi su je su fasa. In aka sa a hanya aka ga wani ya zuba kuɗi da daddare, wani zai zo ya mangare balle shi ne ya je ya fasa ya ɗibi abin da ke ciki. Amma kila muna iya sa a wayansu muhallin da yake amintattu, wanda muka aminta da wurin, wanda ba kamar markazozin yan uwa Husainiyat da wuraren da ya haɗuwan yan uwa wanda shi amintacce ne, sai a manna akwatin a wurin. Da wata hanya da mun bi, amma dai na lura dai kamar yan uwan ba su cika son su bayar ba. To lalle dai ayi hoɓɓasa ne a riƙa bayarwa. In mutum ya ɗauki makansa alƙawari, mutum ya zo ya baro da kastin ma tsakanin shi da Allah, ya ce duk lokacin da ya sami kaza zai ba da kaza, da sai ka ga yana ta samu kuwa, ya ta bayarwa, sai a ga an samu sosai.
Lokaci na ga yan uwa na sha magana dangane da wannan, ba a wannan munasaba ba, munasabobi daban-daban, sukan ta ƙoƙarin yin waɗansu ɗan abubuwa wanda yake ko al'ada ne na mutanen nan. Ni sai ga gaskiya wannan bai cika ɗan su mutum zai zo sai ya je kasuwa sai ya siyo ɗan wani abu sai ya kawo. Zai ga shi wannan ɗan abin da ya kawo ɗin ba zai amfani ba, ba da amfanin komi. Alhali kuma akwai yan su yan bukace bukace da ma ba ya siyo ɗan wa'annan abubuwan ne ya kawo ba ma, kila da kuɗin ya kawo da an yi wa'annan yan bukatun, amma sai je ɗan shi to ga wannan zai sai ɗan ga mazar kwaila ne a hanya ya ɗan siyo ko zuma ko ya siyo turmin shadda ya kawo ko wani abin kama da wasu kaga cewa shi yana ganin ya abin kirki ne, amma kuma amfanin shi kalilan ne, kuma ba zai amfanin ba zam ba. Alhali shi kuɗin da ainihin an san inda ya kamata a sa shi, tunda akwai an su bukatu daban-daban. To da irin mutum maimakon irin tunanin su dan sai wannan ban ki maka akwai tsaraban da yake tsaraba irin wanda misali ba musamman instrumental ba, wani abu wanda yake misali ka yi tafiya kaga wani abu wanda yake ya yi amfani ka siyo wannan kuwa, amma dai haka kawai a ce za ka zo gari ka dan biya ka dan sai wani abu ka dan zo da shi, sai zama bai amfani kowa ba. In wani dan abin lashewa ne ka sa an lallasa shi kenan ya kare, ko a bashi nan ba a malasan ba. Alhali kuma akwai ana buƙatar irin wannan da a tattara dan ba da a wani asusu ne sai amfani fiye da ka dan siyo dan abin lasawa. Ka san wasu har alewa sukan siyo, kuma alewan ba ta da wani amfani ainihin, sai da zauna nan yara su ci ba zai masa wani amfani ba. Alhali yan wa'annan yan kwabban bar ganin su yan kaɗan, wannan ya bayar, wannan ya bayar, in suka tattaro sai su yi aiki mai yawa yawa. To insha Allah karin cika ku da dogon surutu, an kun riga kun sha bayanin nizami, ni ma abin da na dan kwakwafa kenan da nizami da sadaukarwa ne. Da fatan mu kai mustawan da za mu ga cewa yayi daidai. Mu muna ganin yanzu mun kai muna ƙasa da mustawan da ya kamata, duk da yake mun san muka kwatanta kanmu da wasu za mu ga habawa, su ma kansu sun sani mun wuce su nesa ba kusa ba. To amma mu bai ishe mu ba, mu muna son mu wuce nan sosai, ya zama mun kai mustawan da muke ganin daidai ne, daidai ne, har ma mun sami credit ta yadda har za mu iya samun ma, za mu iya cewa za mu iya samun yaban har waɗanda suke da standard kamar irin na alal misali a ce mutumin Lebanon ɗan Hezbollah ya zo nan ce abin ya burge shi, ya ce kawai wannan ai zan je Lebanon ma sai mun koyi da irin waɗannan, ya ce yawa to ai ne ta haka muke so. To na san ba mu kai wannan mustawa a ya zama har ma waɗansu mutane za su koyi da wajen mu, kuma kamar yadda nake faɗi da yawan mutane suka ɗan kwaikwaye mu, to har sauran amma suka gani su ma sai su ɗan fara kwaikwayo, ko dai ba su iya irin namu ba, su ma dai mun dai koya musu, ko da ke ba su kan ce sun koya wajen ba ne, amma wajen mu su kan kalla sai su fara ganin yana da kyau su ma su ɗan fara wani abu mai kama haka da haka ko da ba su kai mu ba insha Allah wal abin. To shikenan dai da fatan Allah ya sa kuma mu ga wani taron na mu'assasin shahada din. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahiri. Insha Allah.
Alhamdulillah mala da alkawari insha Allah wannan kuma shi ne ya kawo ƙarshen wannan taro. Amma insha Allah bayan addu'a wakilai za su tsaya insha Allah bayan mutane kan su
Ok, to insha Allah. Mun salati goma goma ga annabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Allahumma salli ala Muhammad wa ala Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصيبات الدنيا، ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا.
اللهم اغفر لنا وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت أفئدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ba mu cewa. To amma ba wai yanzu muna neman abin da mutane miliyan 5 za su bayar naira 100 ba, a'a, ko mutum 10,000 waɗanda suke ba da kai ba adadin mutanen da ke ba da naira ba a kai mutum 10,000. Ba a kai mutum 10,000 ba. Da mutum 10,000 za su bayar da 1,000 1,200 a shekara. Ana ganin miliyan 12. Amma ko da ana ba miliyan 10 ba wani shekara. To wannan ƙalubale ne a kan saboda haka ya mun ce ƙara ba da tafi da shawara kai tun daga yau zuwa yau kusa, tun da maimakon a gaggawa ta tafiya da Allah ya ba su jira su samu ƙasar ya zama musu wani a gurbi wanda za mu sa musamman wannan lokuta ko wannan ɓangare da ba da yake magana batun yake zalunci yake takaici rashin sadaukarwa kuma ba a nuna sannan kuma gaskiya kamata da fito na kuwa sun tsoro a nuna musu matsayi irin wannan na su da ake taimaka ko wani wani aiki alheri da kuma wani zai zama mana da alheri kamar da haka sai an yi aiki na misalin da ake ba mu irin na jamhuriyar musulunci na da to kuma sun daɗe ana koya musu abin da aka yi sadaukarwa. To a yau da wakilan yawa da wakilan malaman da dole ba su ce zan mun haɗa hannu sosai wajen ƙoƙarin ganin cewa ɗan uwa sun fahimci muhimmanci wannan sadaukarwa. Saboda kuma muhimmin abu wanda zai ƙara taimaka mana sosai shi ne babu kamar mu ɗauki jawaban malam ɗin mu sa mu ɗan uwansu shi. Sannan sai mu tambaya. Kayi ka soke na kake? Kin soke na shi ke. Idan muka bibiyi wannan, insha Allah wannan abin da malam ke fata ɗin gaskiya za mu iya kai gare shi. Domin ko ba ko mun san cewa idan ana maganan adadi na yawan dai mutane, ko da ma janibin yan uwa kawai, to gaskiya ba mu fi ainihin mutanen Lebanon ba, to mu fi yan Hezbollah yawa. Mutanen Lebanon dukkan su adadin su nawa? Ƙasar Lebanon ne dukkan su nawa ne? Inda za a ɗauki a je ka binciki mutanen Lebanon dukkan su sun kai miliyan 5? Duka mutanen Lebanon sun kai miliyan 5? Ba wanda ya san statistics mutanen ƙasashen zama ƙasa sun kai miliyan 5. Ƙasar Lebanon adadin su da ba su kai miliyan 5. To Hezbollah kuma wani ɓangare ne a cikin su, wataƙila ba su kai rabin al'umma ba. Amma mu duba mu'azzam shahid da ambata na yadda sadaukarwarsu da sauransu da namu, kaga ba za mu taɓa kwatantawa. Amma da za mu yi amfani da yawan mu, ko da za mu iya cewa sun fi mu ƙarfi ta ɓangaren tattalin arziki. To amma mu kuma mun fi su ɓangaren yawa. To gaskiya abin da za mu samar da zai in ba mu Kafin ba to lalle dama an ce ƙarfin yawa ya fi ƙarfin cikin ƙarfi ko. To gaskiya mu yi amfani da yawa mu kuma mu nace sosai wajen samun haƙƙin da yawa. Wannan ina ƙarfi da wannan dan kada ya zama mun zo mun yi taro na mun ji jawabai, kuma ga shi ma ya zo ya mana hatama ɓangarorin da muke buƙatar a taɓo, kuma wannan an ƙara taɓowa, an ƙara fito mana da shi, to mu samu kasa ɗin. Amma kana saurin tafiya ne, to ko yanzu ga shi nan ina Malam Abdullahi a fara buga, in kuma kana nan har zuwa gobe jibi a hada da program ka samu. Kuma har wala yau akwai risitai an buga, waɗanda suke complain ba su da risitai, insha Allah su samu da Ibrahim za a yi tafsiri, za a ba mutane risitai don ya zama na ainihin har wala yau a samu dai nizami wajen karɓan haƙƙin shuhada ɗin. Kada wani ya ce to kai masa magana ya ce to ina receipt, ka ce ba receipt. To duk wanda suke kuka ko babu receipt, to akwai risitai na ₦100 ɗari ne ko kuma na shekara 1,200, to duk akwai. So muna fata ya zama wakilai kafin su tafi, waɗanda ba su risitai tabbatar sun tabbatar samun risitai, waɗanda suke ainihin wato su samu kuma ainihin kaset ko na audio ɗin ko na bidiyo, gurgudo dai wanda ya sauƙaƙa haka. Wataƙila na audio ɗin zai fi sauri, wanda kuma suke jira zuwa ko gobe yana iya samun na audio ɗin. Amma muhimmin abu dai shine gaskiya ya kamata a ce abin da za mu faɗi a yau mu sha da na bana, to gaskiya ya ninka abin da muka yi maganarsa a baya. Kuma kowane zone dama da safe muka ce kowane zone su zauna su tattauna, wataƙila ma ko za su sake zama ne ban sani ba, amma dai lallai ko ma menene suka tattauna dai wannan kan abin da yanzu ma ya sake ba mu bayani, abin nan wato ƙarfafa mu akai zai taimaka ma kowane zone ƙara komawa su tashi raye. Da fatan Allah ta'ala ya mana taimako insha Allah na ƙara riƙe.
Assalamu alaikum. A kamar yadda aka ambata, ga Malam Ahmad Abbas Katsina a zaune a nan. Wasu sun amshi wayan da kuɗin na ₦100, amma wasu har yanzu ba su zo sun amsa ba. Saboda haka ga sa nan da Allah.